أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله، آجله وآجله، ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، آجله وآجله، ما علمنا منه ما لم نعلم. وبعد، ‘yan uwa masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci, wannan rana mai albarka, rana ta Lahadi. Muna roƙon Allah ta'ala shi karɓi ibadunmu, shi karɓi ayyukanmu, albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa, kamar yadda aka gana rubuta a kai cewa raddi zuwa ga Lawan Triumph, wannan ƙasƙantaccen yaron nan zindiki wanda ya yi sul adabi a jinabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a kwanan baya, wanda ya furta waɗansu kalmomi waɗanda ba sa da daɗin faɗa balle sauraro a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haƙiƙa zukatanmu ta sun ƙuntatu matuƙan gaske da jin waɗannan kalaman nasa, zindiki fasiki, a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tabbas muna faɗa, ire-iren waɗannan su Lawal Triumph su ne matsalan addinin musulunci, ko in ce su ne matsalar musulmi da musulunci baki ɗaya, waɗanda ba sa ganin girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suke kallon manzan Allah sallama mutum ne kamar su, babu bambanci, ya billahi. Da wannan ba ƙaraman fitina ba ne wa al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, samuwar ire-iren su Lawal Triumph a cikinsu. Sai dai ba abin da za mu faɗa sai dai mu ce Allahumma la ta'khudhna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah, kada ka kama mu, kada ka riƙe mu da abin da wawaye daga cikin mu suka aikata, ire-iren su Lawan Triumph da sauransu. Allah, kada ka kama mu da abin da suke aikatawa, suka aikata mu annabinka Annabi Muhammad, sayyidul awwalin wal akhirin, sayyidul insi wal jinni, rahmatan lil alamin, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa, tun jiya na ci karo da wani clip video na Lawal Triumph, wannan zindikin nan, wanda wallahi in ba da darura ba da ba abin kulawa ba ne, sabila da wanda bai ji kunyar faɗawa manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wato bai ga girman manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ya faɗa masa, ya jingira masa waɗannan munanan maganganu, to tabbas ba abin mamaki ba ne ya yi wa wani ƙazafi, ya ci mutuncin wani, ya zage wani wanda manzan Allah sallama bai sha a gurinsa ba. Sai dai saboda darura da kuma ƙaryata zantukansa da ya masa raddi ilmiyan, insha Allah ta'ala yasa za mu kula sa mu masa raddi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda aka sani mu, faman ja'ana bisulhi fasulhu da'abuna, waman ja'ana bididdi ji'nahu bididdi. Lawan Triumph mutum ne wanda yake baya tsoron Allah, wato wawa ne yake sanye da rigan malanta, gaɓotari ne, samna ne, jahili ne, bai san menene ilimi ba, illa kawai an kai shi da yake su dama 'yan ƙungiya mafi yawancin malaman su 'yan tasha ne. Suna ɗauko su ne daga TikTok, saboda mun gani akwai 'yan nanaye da suke mayar da su malamai nasu, akwai 'yan raye-raye, akwai wani Abu Salama a TikTok. Ɗan TikTok ne fa, content creator ne ake cewa, sun mayar da shi ɗan da'awa. Ga su Baban Chinedu, ga su akwai wani Adam Ashaka ko menene, ‘yan media su ne masu yi musu da'awa, su ne malamansu. To Lawan Triumph bai da alaka da ilmi, bai da alaka da zama malami, kawai ɗan tasha ne da rigan malanta, ɗan tasha ne da rigan malanta Lawan Triumph. Saboda duk wanda baya tsoron Allah, Duk wanda zai jingina ƙarya da ƙazafi da khasam ɗinsa bai da bambanci da ɗan tasha, bai da bambanci. Kwanan baya kun ji ya sa bakinsa, da yake ni ba a kai zai masa magana ba, saboda ban da masaniya akan wancan kadiyar, ban san komai ba, ban san komai ba. A kadiyan da ake ta yaɗawa na ibtila'in da ɗaya daga cikin jagororinmu, Sheikh Khalifa Sani Zaria, ya samu, ibtila'in da ya samu na tsare shi da aka yi kusan wata ɗaya akan ana zargin sa da an tura masa 2 million, wani bawan Allah ya bashi hadiya, wani soja, kamar yadda ana rubuta, banda hakiki akai, banda masaniya akan wannan labari, kamar yadda ake gani a media haka nake gani. Kaga ashe ba zan sa baki na ba akan abun da ban da ilimi akai, har sai na ga jagorori na su yi magana, sa'annan mu za mu ga wato abun da za mu faɗa a ciki ko kuma sun wadatar. Saboda irin wannan kadiyar ba mu cika sa baki mu ba, abin da ga jagorori ba su yi magana akai ba, to wato tabbas sun san abin da kai baka sani ba. Mu ba san komai ba, illa dai mun san, mun ji labarin cewa ana ta ƙoƙari akan wannan kes din. Muna roƙon Allah ya kuɓutar da shi, ya bayyana gaskiya, albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ban da labari akai. Amma mun ga Lawan Triumph ya fito saboda bai tsoron Allah, saboda yana zindiki maƙaryaci, yake cewa wai an bashi 1 billion, biliyan 1 ko biliyan 2 ne, Allahu alam, amma haka na ji ko biliyan 1 ne ya ce ko biliyan 2, Lawan Triumph, wai aje a ba bokaye, aje a yi bokanci, a yi tsafi, a yi juyin mulki, a yi juyin ƙasa, a yi juyin mulki. Ka ji wannan, ka ji wannan ƙarya, ‘yan uwa, ka ji wannan ƙaryar rashin tsoron Allah. Saboda rashin tsoron Allah, ƙarya ƙiri-ƙiri, saboda yana zindiki ƙaton maƙaryaci, wai an ba da kuɗin ne domin a je a samu bokaye, a yi tsafi, a yi juyin mulki. Ina ya samu labarin? Ka ji, ya ƙirƙira labarin ƙarya, ya ɓata ma wannan bawan Allah suna saboda kawai sun saba da shi. To in har wanda ake kira malami irin Lawan Triumph, wanda na faɗa muku ba malami ba ne, ɗan tasha ne, zindiki ne, ɗan tasha ne kawai, ya sa rigan malanta. To ina ga jahilansu waɗanda suke su ba su zuwa makaranta, ba san komai ba. Lawan Triumph malami ne a gurin su, mimbari yake da shi, masallaci yake da shi. Lawan Triumph shine malami. Ya zan billahi. Saboda haka mutanen nan ba sa tsoron Allah. Wannan rashin tsoron Allah ne, rashin tsoron Allah ne da kuma ƙirƙirar labari ka jingina ma abokin wato kusumanka. To abin da nake so in raddi akai, mahallu shahid, wannan shimfiɗa ne na yi akan Lawal Triumph ɗin. Zan sa muku bidiyon, wato clip bidiyon sa da na gani wanda nake so ne raddi akan sa, insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda zan sa yanzu, bari a saurara a ji.
Malaman mu profesoci akan hadisi tun digirin farko, digiri na biyu, digiri na uku, kuma duk da first class suke fita, kuma a Madina Annabi fa. Kar ka ɗauka digiri ne ɗan Najeriya, na Madinar Annabi, kuma akan ilimin hadisi, kuma a Madina. Amma wai ya zo ya faɗi magana akan hadisi, wani wanda ya je karanta jarida wai ya sa masa baki. Wannan yana daga cikin rashin sanin kima da darajar takhassus, rashin kima da kimanta takhassus. Azumin bara ban manta ba, cikin azumi aka kawo matsalar hadisul ahad ko? Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya kara masa lafiya, yayi magana akan menene hadisul ahad. Amma wani wanda ya je mass communication a Misra wai yake sa baki, kuma mutane suke gwadawa. Haba, alam tara anna sayfa yanqusu qadaruhu idza qila inna sayfa amda min al-afa. Baka ganin cin mutunci in ka gwada takobi da sanda? Dukkan sanda, duk dakushewar takobi, ya za ka hada su? Ai wulakanci ne, rashin sani ne ba. Zaka mutane su dawo cikin hayyacinsu. Idan ana maganar hadisi, to sai a barwa malaman hadisi kayansu. Shin maganar hadisul ahadi mabahasi ne, topic ne na ilimin hadisi, ko topic ne na lugar Larabci? Topic ne na ilimin hadisi. Haka malaman hadisi su suke da baki a nan. Haka sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina suna girmama takhassusi. Idan Abdullahi dan Abbas ya yi magana akan tafsiri, saurarawa ake, saboda fagensa ne.
Wato ‘yan uwa, kamar yadda kuka ji na saka muku a clip ɗin murya wannan zindiƙin Lawan Triumph da yake so ya Yi suka wa Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari hafizahullah. Yana so ya bada kariya wa Farfesan zato Sani Rijiyar Lemu, wanda jahilcinsa ya bayyana a kwanan baya ko a watannin baya a ƙadiyyar hadisul ahad. Wato Lawal Triumph, wannan magana da ake ka ƙara bayyanar da jahilcin malamin ku Sani Rijiyar Lemu. Ai mu mun zata an wuce wannan gurin, an bashi karatu akai, ashe har yanzu da saura. Wallahi wannan kadiyar ta ƙara bayyanar da jahilci Sani Rijiyar Lemu. Kadiyar hadisul ahad, zanniyu subut da qat'iyu subut, ta ƙara bayyanar da jahilcin Rijiyar Lemu. Ai mun zata an wuce wannan babin tunda Sheikh Muhammad Mujtaba, Sheikh Muhammad Mujtaba Sani Zari, Allah ya ƙara masa yarda, tunda ya rubuta littafin Shifa'ul Iyyi as-Su'al, mun da ta an rufe wannan babin. Yana da kyau ku samu littafin Shifa'ul Iyyi as-Su'al, littafin da ɗaya daga cikin ɗalibai fa, ɗaliban Maulana Professor Ibrahim Makari hafizahullah, Sheikh Muhammadu Mujtaba Muhammad Sani, Sheikh Mujtaba Zaria, Allah ya ƙara musu yarda. Mun yi zaton Lawal Triumph sun ɗauki karatu a kai, ashe har yanzu ba su fahimci karatun ba, har yanzu ba su fahimci karatun ba. Yana da kyau a samu a yi printing littafin nan, ni ina da shi, a tura ma Sani Rijiyar Lemu domin ya yi karatun littafin nan da aka rubuta na Shifa'ul Iya as-Su'al akan wannan kadiyar. Kadiyar hadisul ahad kwata-kwata kwata-kwata ta bayyana da jahilci Sani Rijiyar Lemu wallahi. Wato anan da yake cewa wai ana magana malamin hadisi, malamin luga ya sa bakinsa yana magana da Maulana Farfesa Ibrahim Makari hafizahullah. Wato mutanen nan jahilai ne. Idan kana neman jahili wanda yake ɗibgaggen jahili, bai san menene ilimi ba, ka samu wanda zai ma magana kan takassus. Wato mu a fahimtar mu, a kira wani yayi yana takassus akan yana nuna gajiyawan mutum ne yayi takassusi akan fanni ɗaya. Takassusi akan fanni ɗaya yana nuna gajiyawar mutum ne, ai gajiyawa ne. Da yawa idan ka ji sun buɗe baki su ce a'a, Professor Ibrahim Makari malamin luga ne, luga ya karanta, ba malamin hadisi bane. Ka ji jahilai. Me yasa ku jahilai ne? Kai ka san wane ne Professor Ibrahim Makari kuwa? Kun san wane ne shi kuwa? Wannan bawon Allah, kun san wane ne Professor Ibrahim Makari? Ha, ba san wane ne shi ba. Eh, ba san wane ne shi ba. Kawai 'yan uwa, ku kalle, da za ku kalle ɗalibansa, da za ku kalli ɗalibansa kawai, waɗanda ya yaye su, ɗalibansa kawai, za ku san ba sa'an kuma ne, balantana ma shi. Professor Ibrahim Makari yana daga cikin manya-manyan ɗaliban Maulana Sheikh Sharif Saleh Al-Husaini, Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini. Kun san wane ne Sheikh Sharif Ibrahim Saleh kuwa? Radiyallahu anhu, Allah ya kara musu yarda. A ba ku san wane ne shi ba. Wanda duk duniya an sallama mashi akan ilimin hadisi. Ɗalibin Sheikh Sharif Saleh zaka gwada mu wai zaka gwada mu hadisi, zaka yi magana hadisi. Da yawa idan an yi magana su ce a Masar je, a Azhar ya je ya karatu luga, malamin luga ne, ba malamin hadisi bane. Kaji jahilai. Ku diba kawai ɗalibansa, ɗalibansa su kaɗai ya isa ya zamo ishara gare ku, balantana ma shi wannan bawan Allah. Saboda haka duk wanda zaka ji ya ce ya yi takassusi akan fanni kaza, wallahi jahili ne ko mahasadi. Hasada da jahilci kawai zai sa mutum ya faɗi wannan. Yanzu ka ɗauko Sheikh Abdullahi Gwandu, a wani ilimi zaka ce ya yi takassusi a kansa? Mutafannini ne. Ka ɗauko Sheikh Ibrahim, mutafannini ne, da sauran bayan Allah wanda wallahi mu muna ganin mutum ya yi takassusi akan fanni ɗaya na nuna gajiyawansa ne, gajiyawansa ne. Saboda haka duk wanda zaka ji na kiran ma professor ya yi takassusi akan fannin luga ne, bai ma san menene ya karanta ba. Ai shehi ba luga ya karanta ba, ba luga ya karanta ba, ba luga ya karanta ba, shehi ba luga ya karanta ba. Ai baka ma san wane ne shehi ba. Wallahi duk wanda zai ce ma Maulana Professor Ibrahim Makari ya yi takassusi akan lugha ne, bai san wane ne shi ba, bai san shi ba ne. Da ɗalibin usulul fiqh ne kai, da zaka san wane ne shi.
Sai kun shi da kansa shehi ya faɗa cewa ilimin da ya fi bada muhimmanci a kansa shine ilimin usulul fiqh. Usulul fiqh, ka je ka saurari karatunsa. Ina da odiyon karatunsa na Jam'ul Jawami na Subuki da sauran lakcoci da muhadarori. To da yake ku jahilai ne, ba ku karatun usulul fiqh, ba ku san wani ilimi ya fi korewa a kansa ba. Da ai magana ku ce lugar Larabci, da ai magana ku ce to shi mutafannini ne. Maulana Farfesa Ibrahim Makari mutafannini ne, ba fannin da yake gajiyawa a kansa, babu shi duk duniya. Babu fanni ɗaya da zaka ce ya fi ƙwarewa a kansa, babu shi. Sa'annan in ma har ka ji mutum ya ce ya fi ƙwarewa akan fanni kaza, to bai san wane ne shi ba. Ka je ka tambayi ɗalibansa, sun san wane ne Farfesa Ibrahim Makari hafizahullahu. Sun san su karan kansu, sai su rasa gano na fanni ne ya fi takassusi a kansa, ba su sani ba, saboda kowane bahari ne, kowane fanni ka zo da shi za ka ɗiba. Ko kai a sifinnatu shajarun ne, shajarun idza nazalat alaihi sifinnatun lam tartahil anhu li faqdil kurfuji. Saboda haka idan ana magana hadisi, to su ne ma hadisin. Idan ana magana hadisi, ai su Rijiyar Lemu ba abin kulawa ba ne. Wanda ya zo akan hadisul ahad, ya zo yana tare jijiyoyin wuyoyi, sai da aka zuwa masa karatu akai. Matsala da yake an fi shekara nawa, fiye da shekara 500, abu ilimi ya tabbatar, ya zo yana tare jijiyoyin wuya akai. Ga su Iraki su tabbatar, ga su Sayudi su tabbatar, ga su a Jam'ul Jawami. Kowa ya sani khabarul ahad la yufidu thubut. Amma saboda jahilci akan khabarul ahad zanni subur qati subur, kun zo kuna ta jijiyoyin wuyoyi, sai aka zo mu karatu akai. To shi yasa zaka samu irin Lawan Triumph, ire-iren sunan 'yan tasha ne kawai aka ɗauko su aka ba su kujeran malanta. Saboda haka mu ne sa'anninku. Duk wani ɗan iska da zai zo ya yi furuci a janabin waɗannan bayan Allah, to mu ne sa'ansa, mu ne daidai da shi wallahi. Saboda ƴan uwa, Lawan Triumph ya fito ya faɗi surransa ne kwata-kwata, babu ilimi a cikin zantukansa. Mutum ne wanda yake baya tsoron Allah, babu Allah a ransa kwata-kwata, baya tsoron Allah, baya tsoron Allah kwata-kwata, baya tsoron Allah. Farfesan da kuke kambamawa, farfesan zato Sani Rijiyar Lemu, da ya zo a cikin baitin Busiri wa muna kama sa, mu ƙananan ɗalibai, ƙananan ɗalibai muna shaƙe wuyansa a baitin Busiri, baiti guda ɗaya tak. Shi ne muka ce ya fi kowa sanin hadisi Najeriya. Wai farfesan zato ne Sani Rijiyar Lemu, shi ne suka ce ya fi kowa sanin hadisi. Wanda ya fi kowa sanin hadisi shine ya zo muna kama sa a baiti guda ɗaya na Busiri, baiti guda ɗaya, la'alla rahmatu rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyani fil qisami, yazo yana karantawa fil qasami. Shine kuma malamin hadisi a ina? Malamin hadisin Kano? Wani Kano ma? Ko Rijiyar Lemu ba bai sai zama malamin hadisi Rijiyar Lemu ba, balle Kano. Ga su Sheikh Abdullahi Uwaisu, ana maganan malaman hadisi, Sheikh Abdullahi Uwaisu limanci na Kano. Ga su bayin Allah malamai, musamman Sheikh Abdullahi Sani Uwais, Sheikh Abdullahi Uwaisu, wanda malami ne, malamin hadisi ne. Duk littafin hadisi ba wanda bai karantarwa, ulumul hadis da matanin hadisi, mutunu, duk yana karantarwa. To ana magana su, ana magana Sani Rijiyar Lemu. Wani Sani Rijiyar Lemu kuma wane ne shi? Me ya sani a hadisi? Me ya sani a hadisi wanda hadisul ahad yazo yana rikitar da shi, ya kasa bambance khabarul ahad da qat'iyyu subut, ya kasa bambancewa? Saboda haka idan ana magana hadisi, ba a maganan duk Najeriya babu malamin izalar da ake magana da shi. Kawai wa'annan ƴan kame kame ne, ƴan kabu kabu ne. Amma ilimi ai sai su Maulana Sharif Saleh. Hadisi duk duniya an sallama masa. Ka je garuruwan Larabawa, ka je Maghrib, ka je Masar, duk inda zaka je, ka je ka tambaye labarinsa. Amma ana magana hadisi, za ku kawo wani mai wani katon baki yana magana kamar ya haihu, da wani katon tumbi nasa, katon ciki nasa, sai ka ce mace mai ciki, yana magana kamar ya haihu. Ai Busiri dan kwaram ne, dan kaza kaza ne. Ai kai ne dan kwaram. To mu duk wanda ya zage su Busiri, ba mu za mu ji kunyan wato fille wuyansa ba a duniya, kowane ne shi. Ina nufin fille wuyansa a ilmance, mu masa raddi, kowane ne shi.
Duk wanda bai ji kunya hawan Busiri ba, ba za mu ci kunya hawansa ba. Duniya na ji, kowa yana ji, ya fito yana zagin Busiri, Imamul Busiri, bawon Allah, bawon Allah da ya yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai ji bai gani ba, ba kai zamani guda da shi ba, ba mu'asarinka ba. Tun kafin a haife kakan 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 kakanka aka yi sa, amma yau kai ne zaka zo kana zagin sa, mu kuma mu ƙyale ka ba kai san wallahi. Saboda haka mun san plan ɗinku, mun san target ɗinku. Plan ɗinku shine roshe sufanci da tasawuf. Sufanci kuma ba zai taɓa rusuwa ba a duniya, ba zai taɓa rusuwa ba. Mun san ku sarai, muna bibiye da ku, mun san menene fikiran ku. Fikiran ku shine ku roshe sufanci. To ku sani sufanci ba zai taɓa rusuwa ba. Kuma Farfesa Ibrahim Makari ba tsaran ku ba ne. Kaf malaman izala min fauqi ha ila tatiya, kaf ɗinku daga na ƙarshen, daga na farkon har na ƙarshe, ba za a taɓa samun irinsa ba. Kaf ɗinku, tun daga su Ibnu Taymiyya, tun daga su Ibnu Taymiyya har ka zo zamanin da muke da shi, da waɗanda suka mutu, da waɗanda suke raye yanzu, da waɗanda za su rayu zuwa gaba, ba za a samu irinsa ba. Saboda mi? Saboda ku kun wato kun ɗanɗane ƙiyayyar manzan Allah zukatanku. Da za ka je ka tado Albani, Albani Bature ba Albani na Zaria ba, wannan ai Albani na Zaria ba, Albani Bature shi karan kanshi wanda yake da ifantawa ya sahaha, wanda an ce kawai wani bature ne mai gyaran agogo, kawai zai ci ya ƙoshi ya ce wannan hadisi ya inganta, wannan bai inganta ba. Har yau ba a san malamin sa ba, Albani Bature. Da za ka je ka taso shi ka kawo shi gaban Maulana Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini, to rawaninsa in ma har yana da shi zai kwance sa ya yi ladabi a bashi karatu. Ba tsaransa ba ne. Albani da kuke ta tinkaho da shi, Albani Bature, billahi allazi la ilaha illa huwa, kun ga duk wannan surutan da ya rubuta a littafinsa, a littattafansa su wato waɗanda ya inganta, waɗanda ya da'ibata, akwai silsilatu da'ifa, akwai silsilatu sahiha, duk littattafan nasa surutun da rubuta, da za ka aza su a mizani littattafan Maulana Sharif Saleh, wallahi littattafansa duk kamdan ne, share za su zama. Albani Bature ba tsaransa ba ne. Albani Bature, Maulana Sharif ba tsaransa ba ne. Su Usaiminu da su Bin Bazu, duk waɗanda suka gabata min awwaliha ila akhiriha ta izalar taku, Maulana Professor Ibrahim Makari ba tsaransu ba ne. Saboda haka ku ƴan kabu kabun karatu ne, ƴan acaban ilimi ne, a ɗauko na a kawo na a ɗauko na. Saboda haka ku kama kanku, wannan fagen mu ne sa'anninku. Kaman ja'ana bis sulhi fa sulhu da'abuna, wa man ja'ana bid diddi ji'nahu bid diddi. Ko da me ka zo muna za mu zo maka da shi. Saboda haka wannan fagen ba tsarin ku ba ne. Ku dai a barku da hayaniya, a barku da zage-zage, a barku da kage, a barku da kiran manzo Allah mutum ne kamar kowa, a barku da kiran manzo Allah bai san gaibu ba, a barku da kiran ba a neman albarkan manzon Allah, a barku da kiran ba a ziyarar manzon Allah. Shine karatun izala, shine haƙiƙanin da'awar izala. Duk abun da ka ji ba wannan ba, ko ka ji sun ce ma ahlus sunna wal jama'a, abi sunna, abi sunna, ƙarya suke yi, yan damfara ne, suna sace imanin ku ne, barayin imani ne, ba sa da kirki, mutanen banza ne. An samar da su ne domin su yaƙi addinin musulunci. Yau idan har mutum na da kunya, Maulana Sheikh Amir Sanusin Gombe, Maulana muna ziyara, afuwan Maulana, idan har mutum na da kunya yau zai ɗauko bayin Allah da suka gabata ya ce zai zage su. Kai idan ana magana hadisi, ana magana sufaye, kana magana wani ɗan izala. Sufaye ne suka ba hadisi hidima fa, sufaye ne suka shammara, wato suka shammara sa'idinsu a gurin hidimta ma hadisi. Ka ɗauko su Ibnu Hajar, tun daga su Ibnu Hajar al-Asqalani mai Fathul Bari, sharhi mafi shahara na Bukhari. Ka ɗauko su Umdatul Qari, duk shuruhun nan na hadisi duk sufaye ne fa. Ga su Imamun Nawawi, duk sufaye ne fa. Ga su Imamu Suyuti, duk sufaye ne. Ƴan uwa, wa'inda na ambata, wa'inda ban ambata ba, wanda wa'inda ba ambata sun mafi yawa, ka koma tarjaman su, duk sufaye ne fa. Daga kan ƴan ɗariƙan Qadiriyya, sai ƴan ɗariƙan Shazaliya, sai Kashafandiya, sai sauran ɗariƙun bayin Allah. Amma mutamassikai ne da bidurqus sufiya, bidurqus sufiya. To yau su ne zaka zaga, har zaka ce wai an samu kwanan baya wani farfesa a nan Sokoto da yake cewa wai abin da yasa ake samun ta'addanci a cikin izala sabila da suna ganin girman shari'a, su kuma sufaye Ba su ganin girman shari'a, sabila da haka ne ba a samun 'yan ta'adda a cikinsu. Ka ji fa. Saboda haka sufanci ba zai taɓa wargazuwa ba. Mun san plan ɗinku, mun san target ɗinku, mun san fikiran da kuke da ita. Sufanci ba zai taɓa wargazuwa ba. Saboda haka wannan kenan. Saboda haka ƴan uwa, wallahi duk wanda zai ce zai zagi sufanci da sufaye, to maktabansa kwata-kwata sai ya yi condemning ɗinta. Saboda duk littafin da ake gani su mujalladat ɗin nan, kusan mujalladi 50 za ka ga littafi, ko mujalladi 30 ko 20, duk na sufaye ne, sufaye suka rubuta. Yau shine za a samu wani ɗan kabu kabun ilimi da ƙaton ciki, ya ci balangu ya ƙoshi, zai zauna ya ce wannan hadisi bai inganta ba, ko wannan jahili ne, wannan jahilai ne, wannan kaza kaza ne. Saboda haka wallahi ku kama kanku. Wallahi mu ba tsaran ku ba ne, malaman mu ba tsaran ku ba ne, malaman mu ba tsaran ku ba ne. Sa'annan su masu wannan surutu, ƴan uwa, masu zagin sufaye ɗin nan, a gurin sufaye ne suka yi karatu fa. Uban izalan wanda ya kinkishe ta a nan Najeriya, wanda ya zo da izalan, ubanta shine Gumi, Abubakar Gumi shine ya zo da izalan. Shi karan kanshi a gurin sufaye ya karatu. Ka je ka bincika, har ya mutu yana bugun gaba da gidan Sheikh Nasiru Kabara a Kano. Har ya mutu yana bugun gaba da kasancewa ce ɗalibin Sheikh Nasiru Kabara, a gurin sa ya karatu. Shine uban izala, shine wanda ya zo da ita. Saboda haka mu ba abu da za mu ce face man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, haka wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha. Saboda haka wanda ya sunnanta, ya assasa kiyayyar manzan Allah da karantar da manzan Allah, mutum ne kamar kowa da sauransu. Idan an je gaban Allah zai wa Allah bayani. Za ka yi da larabci wallahi. Wannan kenan. Saboda haka sufaye wato su na daban ne. Har yanzu su suke da ilimi, har yanzu su suke da karatu, har yanzu su suke da duk abin da ake buƙata na ulumu. Kowane ulumu, kowane fanni ka duba, kowane fanni, fiqihu ne, hadisi ne, usulul fiqh ne, nahwu ne, tasrif ne, balaga ne, mantiki ne, lugat, kowane fanni ne idan ka duba za ga su bai su suke riƙe da wannan fannin. Su ne. Ka ɗauko yau Shehu Abdullahi Gwandu kawai, wanda yake nan a namu na Afirka, da shi kawai za mu buga misali da shi. Shehu Abdullahi Gwandu babu littafin da bai rubutu a kansa ba, babu fannin da bai rubutu a kansa ba, babu. Mutafannini ne. To yanzu shi kenan Shehu Abdullahi bai da takassus. Yanzu da za ka kitse shi ka ce masa ya gaya ma wani fanni ne shi Abdullahi Gwandu ya fi ƙwarewa, bai sani ba. Duk ɗalibin ilimi bai sani ba. Duk wanda yake ɗalibin ilimi ne ya san wani ne shi Abdullahi Gwandu, ba zai iya faɗa ma ilimin da yake da takassus akai ba, ya ce ma ga fannin da ya fi ƙwarewa. Kowane fanni yana da mutafannini ne. Ka ɗauko nahu kaga akwai ga su Baharul Muhit mai baiti kusan 4,000 da wani abu, baiti kusan 4,000 da wani abu. Ina da shi littafin Baharul Muhit na nahawu ne da sarfu. Ga littafin ta tafsirin su Diya'ut Ta'wil fi Ma'ani Tanzil nashi ne. Ga sauran littafai ku su Sirajul Bukhari, su Misbahur Rawi, su ga sunan masu ɗimbin yawan littafansa. Babu fannin da bai rubutu a kansa ba. Sufi ne su Shehu Usmanu, sufaye ne. Ka dawo su Sheikh Umar Futi, waliyan Allah, bayin Allah. Ka dawo su Sheikh, ga sunan su Sheikh Gibrim, su Sheikh Abdul Fatahi, ga su Sheikh Usman Tijjani Zangon Bare Bari na yan mota, su bayin Allah duk su bayin. Ka ɗauki kawai Shehu Ibrahim, da yake kasan Shehu Ibrahim ya zamo abin comedy gare su, da yake ba san wane ne Shehu Ibrahim ba, ba san wane ne Shehu Ibrahim ba. Yau za a mace Shehu Ibrahim ma kaga jahilin da ko Islamiyya bai taba zuwa ba, jahilin da za a titse shi a karanta bismillah, bismillah, Fatiha, a sa shi ya karatu Fatiha daga farko har ƙarshe ta kama shi, bai san farillan sallah ba da sunnonin sallah. Ka ji mace Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi izgilanci a janabinsa. Ba san wani ne Shehu Ibrahim ba, makafi ne, ba su san wani ne shi ba, ba san wane ne shi ba. Amma ɗalibin ilimi, hatta daga cikin kowace firka yake, inda ɗalibin ilimi ne, in dai ɗalibin ilimi ne, to ya san wane ne Shehu Ibrahim a fagen ilimi. Saboda waɗannan bayin Allah ba sa'anninku ba ne ‘yan izala. Ku ci gaba da zagin ku, shine naku.
Zagi ne aka gadar da ku da kafirtawa, ku ci gaba da kafirta mu, kar ku daina. Eh, mu mun ma daina kiran yanzu, ku daina kafirta mu, mun bar kira, ku ci gaba da kafirta mu. Dama ai kafirta mu shine da'awan izala. Ai dan izala in har bai kafirta ka ba, ba dan izala ba ne. Ba dan izala ba ne. In har dan izala bai ce ma kafiri ba, wallahi ba dan izala ba ne, kawai dan kabu kabun izala ne. Ai wanda zai ce ma kafiri mushriki shine ainihin dan izala, saboda akan sa ne aka gina izala. Shine ginshikan izala, kafirta musulmi ba shine ginshikan izala. Dan shi ai a da suna kafirta ba karara, kafirai kafirai, to al'umma sun fara gane su, ba su yarda da wannan da'awan tasu ba, sai suka dawo suna kiran yan bid'a, yan bid'a. Kuma duk kaji dan izala ya ce ma dan bid'a, yana nufin kafiri. Da kaji dan izala ya ce ma dan bid'a, yana nufin kai kafiri ne. Saboda menene? Wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Kowace bid'a bata ce, sa'an nan kowace bata na cikin wuta. Kaga aqida dan izala kenan, kai dan bid'a dan wuta ne, kafiri ne. Kawai wannan inkiya ne, suna dan ɓoye kalmar kufur ɗin nan, suna dan ɓoye ta, suna saka yawa. Amma da kaji sun ce ma dan bid'a, suna nufin kafiri ne. Saboda ku ci gaba da kafirta mu, idan mun je za ku wa Allah bayani. Mu ba za mu kafirta kowa ba, ba wanda muke kafirta, amma ku ku ci gaba. Allah ya muna muwafaqa, albarka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan a ƙarshe yana gaya muku ƴan uwa, dama annabi ya isharar da zuwan su. Mun jima muna karanta hadisai, annabi ya isharar da zuwan ƴan izala. Hadisi na cikin Bukhari da Muslim, annabi ya ishara da zuwan su. Sufahul ahlami wa sawul asnani yaquluna min qawli khairil bariyati yaqra'una alqur'ana la yujawizu hanajirahum. Sufahul ahlami, masu wawan tunani, wa sawul asnani, masu ƙananan shekaru, suna faɗi annabi ya ce, suna karatun alqur'ani amma baya wuce makoshin su, bai kai a zuciya ba. Kaga wannan suna yin izala. Allah ya muna mafaka, albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibul kalami aqalla wa dalla. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.